Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini. Na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka Umma take sadaka, addu'o'i kuwa babu iyaka. Idan ta same shi na kwana 2 sai ya ƙwace mata. Wannan dalilin ne yasa ta shiga nema mashi aure a garin su. Allah da ikon shi aka yi sa aka ba shi auren domin bai sani ba. Haka Umma ta dawo ta gaya wa gida aka shiga shiri. Ko wata 2 ba ɗauka ba aka ɗaura auren, sannan aka kawo ta. Duk da yarinyar ba babba bace, amma kuma tana da nutsuwa da hankali. Watan yarinyar 3 bai zo ba, haka Umma ta ɗauki yarinyar har cikin gidan. Domin yanzu tana jin lalle dole a yi ta ta ƙare. Tana shiga ta samu Halima da ƙawayenta da 'yan uwanta. Da sallama ta shiga, babu wanda ya amsa mata. Kallon su tai, sannan ta zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun alfarmar falon. Lafiya kika zo min gida? Murmushi ta yi sannan ta ce mata, matar Ahmad na kawo. Wani ashar ta ɗuro ta ce, ni zaki tozarta? Wallahi ki fita ko na kashe tsinanniyar da kika kawo. Babu inda zani. Lalle kuwa wallahi sai ta fita. Ta taso za ta ja hannun Ikilima, Umma ta miƙe ta kifa mata mari. Daidai shigowar Ahmad. Sakin jakar hannun shi yayi yana kallon su. Ita Halima bata san shigowar shi ba, kawayenta ne suka lura da hakan. Kika mare ni? Zaki rama ne? Tabbas zan rama. Ta daga hannu za ta mari Umma, ya ce, zaki iya marin uwar da ta haife ki kuwa? Zo ki fita min a gida. Cikin fusata ya nufi inda take ta da hankaɗa ta waje ya musu korar kare. Wallahi tunda kika saka ya tozarta ni sai na rama ni ma, sai na saka ki kuka. Ga ki ga Ahmad na, Allah ya baku sa'a. Bayan tafiyar su Umma ta kalle shi, idan ka samu lokaci ka je ka dawo da ita. Halima ta maka komai a rayuwa. To Umma, ga ta nan ka riƙe ta da amana, Ikilima sunanta, wata 3 kenan da auren ku. To Umma, haka ta yi musu sallama ta fita da sauri ya bi bayan ta yasa aka maida ta gida. Kallon yarinyar yayi ga ta yi karama sosai, don haka ya nuna mata inda za ta zauna. Tunda ta fita bata tsaya ko'ina ba domin ƙawayenta dukkaninsu shedanu ne. A gurin bin boka suka haɗu sai yayar ta Kalsum. Suka nufi gidan boka, take boka ya caje ta sannan ya ce mata, tun wancan lokacin na ce miki kamun abin da ya jibince shi in miki magani, kika ki. To yanzu ga wani aikin da zan miki shine ƙarshe. Daga kan shi ba zai kuma korar ki ba, sannan uwar shi bata isa haɗa shi da mace ba dan tana aurawa zai sake ta. To me kenan? Shiga wancan ɗakin, wanka zan miki na kuma kira aljanu 300 su yi miki aiki. Taɓa ƙawarta mai suna Maisara ta yi, ta ce mata aikin akwai wahala kuma akwai ƙarfi. Ba sai kin gaya mata ba, bari mu shiga daga ciki, amma ki sani ba zai taɓa bijirewa mahaifiyar shi ba. Duk abin da za ta yi sai dai ta riƙa sakin mu, sai dai ya riƙa sakin matar, amma ko dan mu razana mutane za mu firgita yarinyar da zai aura. Duk abin da kai daidai ne, ta faɗa tana miƙewa. Tunda ta shiga tare da cire kayanta ta zauna, ya shigo yana surute tare da wasu abubuwa. Kafin ya gama mata wanka sannan ya saka mata wani farin kyalle a gabanta, kafin ya tura mata wani magani kuma. Yana ƙara taɓa ta tare da wani irin sumbatu wanda ya sa ta tafi ta hayyacinta. Kafin ya gama ya so ya kwanta da ita, amma sai jikin shi ya mutu sosai, dan dole ya gama mata aikin ya ƙyale ta. A yadda suka ganta ras sai da suka sha mamaki, domin tun matar da ta shiga hannun boka ya mata wannan wankan sai ta ci ubanta. Sai gashi ita ras ta fito bayan ta biya shi kuɗin shi suka fita nan suka shiga tambayar ta. Ke bai miki komai ba? Ai akwai aljanin da yake zuwa ya ce zai karasa aikin. Idan aka gama kuwa tafiya sai ta gagari mutum. A'a, ni ta kawai ya saka min abu ne a gabana, bayan nan kuma babu abin da ya mini. To amma za ki koma dai domin bai gama miki aikin mai kankat ba. Kai haba, wallahi dan idan ya miki to wallahi ko tari kika yi sai Ra'is ya burkice. Shiru tai tana ayyana a ranta, to ita bata taɓa mu'amala da wani namiji ba. Ina ba za ta iya ba, amma jin za ta mallake mijinta ya sa ta ko da ta isa gida sai ta kasa nutsuwa. Washe gari kuwa Ikilima ta fara ihu tana neman mutuwa.
Ganin haka ya ɗauki yarinyar suka nufi asibiti. Da abin da aka yi da bincike babu komai, don dole ya wuce da ita gidan Umma ya gaya mata abin da yake faruwa. Ai tana ganin Umma ta kuma haukacewa kamar yadda Khadija ta yi lokacin aurenta, haka ita ma ta yi. Yanda suke cewa za su kashe yarinyar. Umma ta ce ya bar komai a gurin ta ya koma gida. Yana fita ta giranu aka wuce da yarinyar gidan Malam Babba. Yana ganin su ya fara da addu'a. Wallahi ko an cire mu za mu dawo. Kawai ya sake ta, za mu tattara mu yi gaba. Gani yadda yarinyar take shan wahala ya sa aka nemo Ra'is. A daren ya saki yarinyar. Babu macen da ta isa auren shi matuƙar muna biye da shi kamar inuwar shi. A'a, mushrikai mushrikai ne ku, saboda haka duk yanda kuka so da cutar da shi, Allah zai kawo daidai ku. Dariya suka yi sannan suka fita. Nasiha ya yi musu sannan Ahmad ɗin ya ɗauki Ikilima ya kai ta mota. Ko sallama bai musu bai wuce abin shi. Da gudu ya bar unguwar ya nufi gidan su Halima. Yana zuwa ba bata lokaci ya shiga gidan kamar mahaukaci. Haka yake ta bata haƙuri kafin ta yarda. Haka ya ɗauko ta a mota suka wuce gida. Umma kuwa sai gashi an fara maganganu a kanta a unguwar da taimakon munafuncin Adamu. Don haka ta ɗauki Ikilima ta maida ta gurin iyayenta. Lokacin da ta samu kanin baban Ra'is da maganar, Alhaji, kana ganin abin da yake faruwa, matar Ra'is ta hana ni kwanciyar hankali. Allah yana sane da ke, ku yi haƙuri. Haka ya ce mata, don haka ta ce mishi babu komai. Dab da za a fara zaɓen yara ne da ba su wuce shekara 2 zuwa 3 ba aka kwantar da su tare da bin kansu aka datse da adda. Jininsu yana malala akan wani abu ƙato. Wannan ku tafi makabarta ku ɗauko mana sabon gawa da shi za a yi aikin. Wannan karan za ku sha mamaki don za ku samu damar ɗora gwamnatinku. Fita suka yi gardawan kamar dama sun riga da sun saba. Suna zuwa suka sami mai kula da makabarta suka ajiye mishi kuɗi. Shi ma ya nuna musu sabon kabari suka tone sannan suka tafi da gawar. Shi kuma ya gyara kabarin. Suna kawowa aka shiga aiki da gawar, ana gama ya kalle shi ya ce mishi, in dai wannan gawar tana nan a tsaye ba za ta yi magana ba, ba za ta motsa ba, to duk abin da za ku yi mishi ba zai taɓa magana ba. Sai dai na gaya maka kar ka sake alakar su ta kai ga aure ko su keɓe. Daga ranar da haka ta faru gawar za ta faɗi, ba ku isa ku tankwara shi ba. Ita yarinyar tauraron ta ɗaya ne amma ya ninka nashi biyu. Na haka ku kiyaye, kar ku sake su haɗu, ku ci gaba da dasa gaba a tsakaninsu su riƙa faɗa. A cikin shekara 4 da samun ɗan majalisar jihar mu, babu ranar da ba za mu yi faɗa uwa ka ubanka ba da Ahmad. Domin akwai ranar da aka yi ta riƙe ma ofishin jam'iyyar GDP. Shi bai da haƙuri, ni ma ba ni da haƙuri. Aisha Farida, wallahi in dai ni ce zan jagoranci rabawa talakawa kaya sai dai kar ya ci zaɓen. Jaka irin ki ce za ta tsaya mini? Ka ajiye jaka a gidanka domin ita ta dace da zama da kai, kai ma jaki irin ta. Take ya mun muguwar muguwar fahimta ya ce, ke uwata kika zaga? Tasowaye zai shaƙe ni. Dallacen matarka nake nufi, an ce maka ban san darajar uwa ba ne? Na san zafinta, don haka kana fahimtar yaren Hausa. Kar ka riƙa zuwar mana da wani yaren, ko dai kai bakon haure ne. Abba, zan yaga mutuncin rigar yarinyar nan wallahi. Zan ci mutuncinta. Tunda dai ba ta da mutunci ni take zagi. Ai daɗin abun kowa ya ga irin abin da kai min. Ni kaɗai nake zagin ka, kai ma ai zagi na kai, ko tsoron ka nake ji da bazan rama ba. Wallahi zan ɓata mata suna a duniyar nan. Ai daɗin abun in dai ka ɓata ni to siyasar ka ka taɓa, ba jikar mai turare ba. Na gaya mishi ina waro ido a kan shi. A yanzu bana jin tsoron shi ko kaɗan domin wani mugun tsanar shi nake ji. Ai ba zai dame ki ba tunda kin raba wa 'yan siyasa da 'yan sanda. Miƙewa ne tare da sakin shewa na ce mashi ina raba ɗin, idan kuma zaka zo ka ɗauki kasanka sai na baka. Me a ciki? Yanda ka taɓa jikina haka zaka bar min abina tunda kaya ne har ma ka dawo nema. Ke jahilar ina ce wuya mara hankali kawai. Eh, jahilar gidanku mana, idan ba na gidanku ba ina ka ga ya dace da ni? Wannan jahilcin rainar matarka ce. Dan Allah ku yi haƙuri, Daɗi ya faɗa tare da kallon mu kamar wasu zakaru. Rais, na gaya maka ka bar biye mata, za ta baka kunya ne. Amma firkaki, ke kuma ki daina raina shi mana. Eh? Ya faɗa a gajiye da abin da muke mishi. Dadi ya reni kan na gama raina shi.
Ya gode wa Allah da ban gan shi a zahiri ba. Wallahi sai ya ɓuya da kafar shi kuma ya ɗora a ran shi ba zan ba shi goyon bayana ba. Kai kuri'a ta ma ta haramta a gare shi. Kuma ni ce zan jagoranci jam'iyyar PLP. Saboda sun maka, saboda ƙiyayyar da nake maka, haka zaka faɗi ƙaton banza kawai. Ke waye ƙaton banza? Ya tambaye ni a fusace. Nuna shi da yatsa ne. Kan uba ni? Ya nuna kan shi kawai ya nufo ni. Wai kukan ba kwa gajiya ne da faɗa? Haba dan Allah, kai na hassarawa yake. Na bar gida domin na zo nan na huta, amma na tarar da ku, kuma ga kuna. Haba dan Allah. Aisha Farida, dan Allah ki taimaka mana kin ji, in ji shugaban jam'iyya Karibu. Sai ya buɗe baki ya ce, Aisha Farida, taimaka min, zan taimaka mishi. Amma kin tabbata ba ki da hankali, ni zan roƙe ki? To kar ki nema min mana. Ai baki fa Allah na ba, kuma akan idanunki zan ci zaɓen insha Allah. Ya faɗa tare da miƙewa. Oho dai hotiyo wanda matar shi tafi ƙarfin shi. Abinda ya fahimta tana masifar jin haushin abin da Halima take mishi. Shi ma akan shi haushi yake ji, ballanta na ita banza da ita. Aisha Farida, nawa za mu baki dan Allah? Dadi, kana ganin haka ya saka kai ya fita irin ya raina ni ɗin nan? Aisha Farida, bana son rigima, ki yi haƙuri mana. Ya wuce zan nemi ku, amma ya ci albarkacin ku. Daga haka ni ma na miƙe na bar ofishin. Kamfaninmu na wuce, ina shiga MD ya tare ni. Ke me kike takama da shi ne? Zuwa aiki sai lokacin da ya miki. Eh, saboda kamfanin ubana ne. Idan baka bani hanya ba sai na kwakule maka ido ɗaya. Na faɗa ina hararar shi. To uwar daba. Ina jin shi na share shi. Ofis ɗinmu na nufa. Yau uwar daba bata zo ba. A'a, ta iso, kamshin turaren ta ya tabbatar min tana bakin ƙofar shigowa. Juyawa suka yi tare da kallo na. Uwar daba, ya kuke? Lafiya MD. Lafiya MD ya shigo yana ta bala'i. Kyale banza mai katon kai. Ya zo ni ma ya wani tare ni yana wani masifa sai ka ce wani ubana. Cewa ne zan kwakule mai ido shine ya bani hanya. Gashi da magana amma sai shegen tsoro. To duk da ku dakata, kuma na gane Allah ya tona muku asiri, gulmata kuke dama ko? MD, wallahi zan sare kafarka. Da sauri ya fita daga ɗakin. Dariya muka yi domin dai ga magana ga kuma tsoro. Lokacin da muka fita yawon neman zaɓe haka muka yi ta faɗa da Ra'is. Abin har ya zama a jikinmu ko mutane sun fahimci haka. Ai kuwa aka fara ɗora mana ayar tambaya. Hakan bai ishe su ba sai da wani gidan jarida ya buga da cewa soyayya ce da take tsakanin Bagauda da Aisha Farida ita ce ta hana Ahmad Bala Ra'is neman auren Aisha Farida. Ina tsaka da aiki daɗi ya kira ni, ajiye aikin ne na bar kamfanin na nufi ofishin jam'iyyar GDP. Ina shiga na ga ana ta kallo na da nuna ni. Abba, tun farko yarinyar nan da ka bar ni na yi mata shegan duka da an wuce gurin. Yanzu dan Allah me ya amfanin haka? Kallo na suka yi sannan na ce musu lafiya. Wurga min jaridar Ra'is yayi ɗauka ne tare da sakin dariya sannan na ce, ai kuwa kun yi kyau. Dadi kalli wata, Dadi kalle ni wata karama da ni. Ke ba ma son rainin hankali ba ki ga abin da aka rubuta ba ne, in ji Ra'is. Ka san ba na fahimtar komai idan rana ta yi zafi, ta yi zuwa dare zan fahimta, amma gaskiya hoton ya yi kyau. Na ajiye tare da juyawa na fita abina. Abba ka gani ko? Yarinyar nan ta raina mu. Manya gatan wasa. Ina fita goga na kira ta da gaya mashi abin da nake buƙata. Ko minti 30 ba a yi ba muka nufi gidan jaridar, hannun kowa riƙe da adda tsirararta. Ina ofishin wanda ya buga wannan labarin? Da hannu suka nuna min, aka shiga na watsa mashi jaridan a fuskar shi. Ka ce me? Ki yi haƙuri, wallahi ban san hakan zai zama matsala ba. To ai kuwa nan da awa 24 ka gyara ka kuma ba da haƙuri ko na kai ka ko ta rufe gidan jaridar ku da zaɓin tara mai mugun yawa bayan ka wanke mana suna. Ranki ya daɗe, an gama, ya faɗa tare da sun koyar da kanshi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.